الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Da wannan rana ta Juma'a, 5 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta yi daidai da 10 ga watan Disamba, miladiya 2021. Cikin al'adar wannan jilsa a irin wannan lokaci, bayan an fito daga sallan magarba, muna zaunawa muna tattauna gwargwadon abin da ya sawwaka daga cikin ɗaya daga waɗannan littattafai guda biyu, ko dai littafin hadisi na Attajul Jami'u lil Usuli fi Ahadis Rasuli, ko kuma wannan littafi da za mu duba a yau wanda yake karantar da mu rayuwa ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kullum dai ayar da muke istishhadi da ita, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kaseera. Ma'anarta, koyi ya tabbata a cikin rayuwar manzon Allah. Duk musulmin da ya lizumta wa kansa duba tarihi da sira ta rayuwar manzon Allah, matuƙar an yi aiki da hakan, to rayuwa za ta yi kyau ƙwarai da gaske, domin Allah ya tattara komai a cikin rayuwar manzo Allah kuma ya ce ai koyi. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a shafuka na fasahar sadarwa a dukkanin sassan duniya, matuƙar sharaɗi ya cika, a shafin Shura TV na ɗariƙar Tijjaniya, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV manaja ta Facebook, ko shafin Faila TV mai Faila, ko rubutun Arabiya Faiba mai fa'un ya'un badun ta'un, ko YouTube na shafin Aminu Mai Diwani ko Amina A, ko waɗanda za su samu a kafafe na muryoyi. To muna za mu duba wannan littafi a yau na Nurul Yaqin. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha gwagwarmaya, Allah ya saka masa da alhairi, Allah ya ƙara masa wasila da fadila, kuma ya yi haƙuri. Manzo Allah sarkin haƙuri ne tun daga bayyanarsa, matsayinsa manzo da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo shi yana ɗan shekara 40, haske da Allah ya bashi, wannan ta sa da yawa daga waɗanda suke gaskata shi suka juya masa baya sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta sa har ya yi hijira ya koma Madina. Kullum kamar yadda muke bayyanawa, waɗanda suka yi adawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗabaka ɗabaka ce, wato mataki mataki ne, kala kala ne. Akwai baƙaƙen kafirai mushrikai waɗanda wasu su ma akwai dangin annabin a ciki da suka juya masa baya. Wannan maganan Makka ake yi. To bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ƙarfi, kamar yadda karatu ya gabata, dalilin da ta sa yayi hijira an tattauna, ana so a ga bayan rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya da karfafar manzo Allah ya mai da shi Madina cikin mutanen da ake kiransu Ansaru, wato mataimaka, mataimakan manzo Allah. To a Madina ya samu Larabawan Ausu da Khazraj, su ne suka zama Ansaru. To ya ci karo kuma da Yahudawa, waɗanda su tsantsar gaba da adawa da hassada ita suke wa manzo Allah, domin sun san siffarsa ƙwarai da gaske. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haƙuri musamman da Yahudu da kuma wasu jinsin makiya, musulmai ne a riga kuma matsorata ne. Su ba su zama kafirai a fili ba, amma kafiran ɓoye ne, su ake kira munafukai, irin su Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salulu, domin shine jagoransu, wanda ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kirari amma ƙarya yake yi.
Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci karo da su munafikai da Yahudawa, wanda cutarwar addini har yanzu tana daga cikin sharrin Yahudu da munafukai. To saboda haka yan uwa, mun karanci irin abubuwan da ya kasance a shekara ta farko na zuwar manzan Allah Madina, kuma mun shiga shekara ta biyu, mun tattauna akan abubuwan da suka afku a cikin shekara ta biyu, musamman abin da mai wannan littafi na Nurul Yaqin ya kawo. Mun tattauna da su, ma'ana mun tattauna a kansu, mun tsatsefe gwargwadon abin da yake ya mun fahimta na ɗaukan durus don ya zama izina ga rayuwarmu, musamman rayuwar matasa wanda muke kaidul hayati a yanzu, na cin karo da ƙalubale a rayuwa da ɗaukan haƙuri a bisa taɗiya ko wasu shururu, duk mun ga haka. To yau za mu shiga maganar wato shekara ta uku da hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu shiga cikin shekara ta uku kenan kasancewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina. Wanda malam zai fara tattaunawa wani ba Yahude ne, domin su Yahudawa makiya ne ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙwarai da gaske. Shine Ka'ab bin al-Ashraf. A kansa za a fara tattaunawa a cikin wannan shekara ta uku a Madina. Dan yanzu a Madina muke a tsira. Yawa muna Madina, Madinatu khairul khalqi, taibatu a'zamu biladi ilahi alamina wa afkhamu mahallatu nasrul Mustafa wa junudihi wa ansarihi wa huwa an-nabiyul mu'azzam. Muna shekara ta uku. Wane ne Ka'ab bin al-Ashraf? Shi Ka'ab bin al-Ashraf wato bayahude ne. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Nisa'i aya ta 51, Allah yana gaya manzan Allah da istifhami ta kariri, yana cewa alam tara ilal ladina utu nasiban minal kitabi yu'minuna bil jibti wa taguti. Ya Rasulullahi, ai kaga waɗanda aka ba su wani rabo daga littafi. Wato an ce littafi ana nufin Attaura kenan. Din da kaji Allah ce ya ahlal kitab a cikin Alqur'ani, ana nufin Yahudu da Nasara. To wannan aiki na Ka'ab bin al-Ashraf shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa manzo Allah, yake gaya wa al'umman manzo Allah, ya Rasulullahi, ai kaga waɗanda aka ba su wani ɗan kaso, wani rabo min alkitabi, daga littafi na Attaura, yu'minuna bil jibti, sai gashi sun zo suna yin sujada ga gunki, gunki mai suna Jibti a Makka da gunki mai suna Ɗagutu a Makka, saboda tsantsar gabar Yahudu. Yau malam saboda adawa da gaskiya ya koma yana yin sujada ga gunki, abin mamaki. To karatun yana nuna mana idan zuciyar malami ta ɓaci da hassada, babu irin gaskiyar da ba zai rufe ba. Zai iya ganin gaskiya ƙararrawar da ta fi rana haske, amma ya ƙaryata ta saboda neman girma, saboda neman matsayi. To a cikin wannan shekara ta uku ta Madina akan haka za a ɗora. Wato Shehul Islam ya ce wannan aya ta sauka ne akan lamarin Ka'ab ɗan Asharaf da Huyayyu ɗan Akhtab. Mutane ne Yahudawa, su ne jagororin Yahudawa. Domin yadda lamari yake, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga Makka zuwa Madina a bar haskakawa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi alkawari da su Yahudawan, ya ce su zauna lafiya, kada yaƙe su, kuma ba za su yaƙe shi ba. Idan wani al'amari ya taso na ƙaƙanikayi, Annabi zai taimaka musu. Wannan abin Annabi ya yi alkawari da su Yahudawa, cewa ba za su yaƙe shi ba, ba zai yaƙe su ba. Idan sun samu wata ƙabiya da suke neman taimako, manzo Allah zai taimake su da shi da sauran musulmai. Su ma za su taimaki musulmai abin da musulman suke neman taimako, kaman ba da diya da makamancinsa. Yayin da ranar Badar ta zo, da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walaqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum adilla. Haƙiƙa Allah ya ba ku nasara a Badar, Bayan ba ku da yawa. To Yahudawa da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci nasara, musulmai sun ci nasara, sai ga Yahudawa suna cewa kai, wannan shine annabin fa da muka gani a cikin Attaura, gaskiya wannan shine annabin. To ana akwai wani karatu ne da zai bayyana a cikin halayyar 'yan yau, yayin da zai ga kana waca-waca da nasarori, musamman dukiya a hannu ko mulki, za su ce suna yin ka 100%. Da zarar ka samu fashalu sai munafiki ya ja baya. To Yahudu sun zo da wannan. Saboda haka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci nasara a yaƙin Badar, sai suke cewa gaskiya wannan ai shine wannan annabin da aka faɗa a cikin Attaura. Sai suka zo suka ƙara ƙarfafa alƙawarinsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma tunda Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, su kwanakin duniya sunnan mu inji Allah, kwanakin duniya mukan juya su ga mutane, wata rana ka samu fari, wata rana ka samu baki. Sai dai shi mumini duk abin da ya samu fari ne a gurinsa, matuƙar ya san daga Allah yake. Shi mumini dama ya yarda daga Allah. To saboda haka sai aka samu yaƙin Uhudu da shekara ta zagayo, kamar yadda karatu ya gabata a sira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je filin Uhudu, abin da ya aje sahabbai musamman maharba, ya aje su akan dutsen Uhudu, ya ce ko sun samu nasara ko an samu nasara akan su kada su sauko. Sai ku aka fara samun nasara, sai wasu suka sauko, tunda gashi kuma Annabi ya ce kada su sauko. To shi ko Allah daman alƙawarinsa ɗaya ne a cikin mabiyan manzan Allah, in ka sallama Annabi ka bi shi to yana yin ka, kana saba wa Annabi to Allah baya yin ka. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alimun. Cewa waɗanda suke saba wa umarnin manzan Allah a hirɗinsu gagarumar fitina za ta same su ko kuma azaba wadda take wato munakkara gagaruma. To saboda haka a yaƙin Uhudu, ko da dai a zahiri ba nasara aka samu ba, amma nasara ce saboda Allah ta Annabi yake yi. Saboda haka da aka samu fashalu a yaƙin Uhudu, shikenan sai kuma Yahudawa sai suka jefa shakku, wai ko ba annabin ba ne ne. Kaga sun warware alƙawari, sai suka jefa kansu shakku, sai suka ce kai, wannan abin da ya afkuwa cikin musulmai mu ba mu gane ba, in ji su. Wannan ko shine annabin kuwa wanda aka ce zai zuwa ƙarshen zamani, ko ba shine annabin ba? Wai su suna kaddarawa in dai annabi ne yakinsa ba zai taɓa samun fashalu ba. A'a, ba haka Allah yake ba. Saboda haka sai shi wannan Ka'ab bin al-Ashraf da Huyayyu dan Akhtab, wato shi Ka'ab ya hau jaki sai ya taho Makka, ya zo ya gaya wa Abu Sufyan, tunda Abu Sufyan shine jagoran yaƙin Uhud a cikin kafiran Makka. Wannan fa kafin musuluntar Abu Sufyan kenan, domin a ƙarshen magana shi Abu Sufyan ai ya musulunta, ya zama sahabin manzon Allah. To wannan kafin musulunta Abu Sufyan ne, wanda lokacin da aka yi yaƙin Badar, daman jagoran wannan karabka ta Larabawa wadda suka dawo daga fatauci su 950, ko karabkar Abu Sufyana afuwan, kafin su fito yaƙin Badar ɗin, shi Abu Sufyana ya zagaya da mutanensa ya koma gida. To amma jin an kama mutane 70 a cikin Qurayshawa a yaƙin Badar, an kashe mutum 70 an zuba su a kalibu, shine ya ce ba zai yi wanka ba, ba zai yi wanki ba, ba zai aske sumar kansa ba, har sai ya haɗa wata tawaga ta zo ta yaƙi manzon Allah. To shine ya jagoranci yaƙin Uhudu shi Abu Sufyan. To bayan ya samu wannan nasara shi a ganinsa, sai shi wannan Bayahude na Madina ya yi tattaki ya tafi akan jaki zo gurin Abu Sufyan, yake cewa mu mun zo mu yi alkawari da ku ne a bisa lallai mu haɗa kai da ku mu yaƙi Muhammadu. Kaga sun warware wa manzon Allah alkawari kenan. Saboda haka sai shi Abu Sufyan ya ce a'a, mu ba za mu yadda mu yaƙi Muhammadu ba, ba za mu yaƙe shi ba, saboda kun fi kusa. Wato Abu Sufyan yana gaya wa Ka'abu ɗan Asharaf ɗan Madina, wannan bai hude, yake cewa ba zan yadda da ku akan mu yaƙi Muhammadu ba, domin ku ahlul kitabi Yahudawa kun fi kusa da Annabi Muhammadu, saboda addinin ku na sama ne, su ku Larabawa mushrikai ne. Wato sun fi kusa a nan yana nufi sun fi kusa a addini, domin addinin Musulunci da addinin Yahudanci da addinin Kiristanci dukkansu addinai ne daga Allah, sai dai kaɗai sunnar Allah.